Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloti har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Ayyan ban jari na zan iya rabo da ke bani kin zama komai na. Zan so ki fahimci kalar rikicin nan ba zai ɗore ba. Rikici, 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 rikici.
Mutuwa! Mutuwa! Dakata na taya ma. Kai, maman ka ce wannan?
Eh, mahaifiyata ce.
Kikar. Kikar na taya ma. Kai, mamanka dama hantsi ce leƙa gidan kowa. Tunda kowace area, ya za ka iya nuna ɗan cire ma wuya. Dama kowace area ta karaɗe. To in ka je ka gaya mata cewa duk ranar da ya ƙara ganin ta a gidan mai gidanmu, sai dai wata fa ba ita ba fa. Ka ji me na gaya ma? Ta ci gaba! Ta ci gaba da Allah!
Rikici kwai zafi, rikici ba daɗi, rikici kwai zafi. Shi daɗin haƙuri idan ka yi to nasara na nan gaba, kuma komai rintsi ya Allah shi ne zai zama ka ja gaba. Ko rana ta yi zafi inuwa ƙona hanya ta yi gargada, sai kai haƙuri kuma kai jamari, nasara na nan gaba.
Faruk, mun dawo.
Za ka yi ciki kenan.
Wallahi.
Ka fito? Sai ka ƙara da wannan.
Haba Faruk. A kasuwa ka yi ɗawainiya da ni, a gida ma ka yi wani.
Duk abin da zan maka ni a wajena ba faɗuwa ba ne. Saboda ka fi ƙarfinsa ne a wajena. Dan ni duk abin da zan maka ba wai na biya ka ba ne. Duk abin da zan maka tamkar ganin nake ban biya ka ba. Don kakka manta da ni da kai fa jinin mu ɗaya. To duk jinin Annabi Adamu ne da kai. Kaga duk abin da na maka ban biya ka ba.
Za ka ji insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To.
Na dawo.
Wajen ka sha wahala. To ya kake aiki?
Alhamdulillah, ba nan ba.
Kin kewata?
Ni ka ga ba wannan ba. Mu je ɗakin kai wanka, ka ci abinci, sannan koma me sai in baka labari.
To mu je.
Addu'a ita ce magani, rikici ba daɗi, rikici kwai zafi, rikici
Salamu alaikum. Babe. Daman kana nan wurin a zaune tun ɗazu ina ta jiran ka na ji ka shiru.
Ina nan, ina ta daddanna waya inda babu gurin zuwa.
Ta ai dama ni ma na fi so haka. Na fi so kullum ka zauna a kusa da ni saboda in dinga jin daɗin zaman ka a kusa da ni.
Gaskiya kam.
Sai dai matsalar ni gaskiya ina jin yunwa.
Me yasa ki ba ki shiga kicin ba?
Kamar ya in shiga kicin?
Na ga muna da kayan abinci a cikin gidan.
To me ruwana da kayan abincin ka? Ni dama na gaya maka zan yi abinci ne. Haka ban ci abincin ba da ka je ka yi oda ba, ni kwata kwata ni ban ji daɗin shi ba, ni gashi yanzu ina jin yunwa, gaskiya ka tashi mu je mu ci abinci.
To ai in dai har ba za ki shiga kicin ki abinci ba, ina mai tabbatar miki da za ki ci gaba da zama da yunwa.
Haka ka ce? Haka ka ce? Shikenan. Oke, fita kai? Fita kai ko? Za ka dawo gidan ka same ni. Za ka da ka sama.
Salamu alaikum. Habiba.
Na'am.
Habiba.
Na'am, ka tsaya kana ta tafka min kira kamar tsohon gauro. Menene?
Ba ta gani yanzu na dawo. Dawowa ta fa kenan. Zafi nake ji, so nake ne wanka.
Ai na gaya maka kai da samun ruwa a nan gidan sai dai ka ɗiba ka ajiye malam. Eh, ni ba zan zauna ina ɗiba ruwa mai gadi ba. Wannan ruwan da ka gani na Faruk ne. Kuma shi kaɗai ne yake a nan gidan.
Oke, ɗana kenan ya fi ni a gurinki.
Kwarai kuwa, ya fi kankana mai gadi, ɗana ya fi ma kai.
Ni ke kala ke gaya mu wannan maganar kanta ni mai gadi ne.
Na faɗa, na faɗa malam, sai aka yi ya.
Ne wa Allah godiya. A matsayina na mai gadi da na gina irin wannan katafaren gida na zamani. Kike ciki. Kika rasa magana za ki gaya min sai wannan ne ki kira ni da mai gadi.
Ba zan gaya maka ba, kai ubana ne? Kai ubana ne da ba zan gaya maka ba? Kai asuwa.
Gaskiya ne.
Eh, kai asuwa. Faruk, ga nan ruwan, ɗan ruwa ka je kai wanka. Dan albarka.
Kai, koma gefe.
Kamar ya.
Ba za ka ɗauka ba.
Da wancan ɗan daban ne ba a gane wannan magana ba.
Oke, gaskiya ne wannan abun. Goyon bayanki ya yi tasiri, kaman kuma kaman gatanta.
Kwarai kuwa.
Ɗanki yake gaya mu wannan a gabanki ba za ki magana ba.
Ya faɗa ya fi wannan ɗan kaɗan iska ɗan daban.
Haka yake.
Malam, malam, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni wallahi kana mun dukulkuli cikin hanci, bari in gaya ma.
Gaskiya ne, na yi sake ɗan zaki ya girma. Saboda haka ruwan da ni ne ɗin nan ni zan wanka ne, kama ya ka tafi. Sake gani kuma ka abin da dina. Wankan ma an fasa, ba za a yi ba. Ba za a yi wankan ba. Tun da dai har ya kasance kina mazaunin matata, ɗana kike sa yake mun irin wannan rahin mutuncin. Tamkar ba ni na haife ki ba. To saboda haka ni da ke dahi za mu sa kafa wando ɗaya. Zan tabbatar mai zanta kun sa wandon ƙarfe. Zama ma ya gagare ku.
Rikici, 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 rikici.
Yanzu dai ga abinci ga kuma ruwa.
Amma matsalar guda ɗaya, a ƙoshe fa na dawo gida. Idan kin min izini ruwan nake buƙata.
Ok, yanzu na gane. Ba za ka ci abinci na ba sai ruwa, to me yasa baka sha ruwan ba a kasuwa in dai har haka ne?
Faruk ne ya riƙa sa ni ta ciye-ciye. Ta nan ciki na ya cika. So yanzu yanzu kuma nake buƙatar in sha ruwa saboda ga ruwan a kasuwa na ce ba zan sha ba sai a cikin wannan kofin naki.
Iya rikici ba daɗi na saka yau murfi komai yayi zafi, addu'a ita ce magani. Rikici ba daɗi, rikici kwai zafi, rikici ba daɗi, rikici kwai
Alhamdulillah. Kai. Amma ruwan nan an zuba mai ruwan Zamzam.
Ƙara bango a bayan ka, santi kake ba komai ba ne.
Ban maganan bango.
A'a.
Ruwan ne na ji wani irin garɗi-garɗi yake yi, ga wani sanyi kamar an zuba mai suga ne ko. Ni kai, akwai wani sinadari a cikin wannan kofin.
Malam ya haƙuri, santi kawai kake yi.
To ba wannan ba. Baki bani amsar tambayar da na yi miki ba.
Wace tambaya?
Baki kewata ba ko?
Na yi kewarka tun da ka fita nake kewarka.
Amma daga lokacin da na ji sallamar ka sai na ji kewar duk ta tafi.
A kowane irin bugun numfashi nawa da soyayyarki take numfasawa. Zuciyata tana bugawa ne da tabbacin lafiyarki a tare da ni.
Ka san menene? Dakata. Ai kai baka yi kewata ba. Inda ka yi kewata, ai da ka nuna min.
Allah Allah fa nake na dawo gida. Kina gani ruwa ma na gagara sha shi a kasuwa, sai na zo gida in sha a wannan kofin naki mai tarin daraja da basira.
Allah na gode maka da ka azurta ni da mijin da yake ban farin ciki. Allah na gode maka da ka azurta ni da mijin da yake kula da ni. Ya Allah ka buɗa masa. Ya Allah ka buɗa masa.
Amin ya hayyu ya qayyum. Namijin da ya sa samu mace kamar ki, ina mai tabbatar miki da cewa ko aljanna ya tafi ke zai nema. Idan kuma aka ce ga matan aljanna ya aura, don gudun kar ya miki kishiya na san zai ce ya bar sa. Namijin da ya miki kishiya, to tabbas wani namiji ba kowa ba ne shi illa miki.
Maryam, me yake faruwa? Tun ɗazu kina ta zirganiya.
Amma za a yi ba ta daina zirga-zirga ba. Tunda sarki ya fita har yanzu bai dawo ba. Kuma wallahi mama bai saba kai min irin haka a waje ba. Hai.
Oh, sai yanzu kika gane haka? To bari in baki labari abin da ya faru da mahaifinki, abin da mahaifinki ya yi. Ina tare da shi ba abin da na ji sai na ji yana waya. Bayan ya kammala wayan, kawai sai ya ɗauki takalmarsa. Yana ɗaukan takalmarsa, ni kuma kawai sai na bi shi. Ina laɓewa, yana tafiya, yana tafiya. Ba inda ya dira sai asibiti. Sai na je na laɓe. Ba abin da kunne na ya jiye mun, wai matarsa tana da ciki wata 6. A sai ma babanki ya yi aure ban sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mama.
Wallahi.
Gaskiya kin ji ciwo a ranki.
Tun a lokacin na rasa ma me yake damuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hauka ne kawai ban yi ba.
Mama kina ƙoƙarin ki samun shakku fa akan Sadiq. Anya? Kai!
Ke dai ki bi a sannu. Ɗa namiji? Ai ba zan taɓa mantawa illar da ya mun ba a rayuwata. Shi yasa nake taka sansa. Kar ke ma ya zo ya faru da ke.
Inna lillahi. Wallahi baki ji yadda zuciyata take yi a yanzu ba. Mama.
Zauna. Ki zauna mu ci gaba da labari. Abin da Alhaji ya mun.
Hajjaji. Ai na ji wato wani sai in bugu. Ko kin san ba a tayi da kasuwan nan kawai da gida abu na kawai da sami kya kana shi ke. Daɗi nake ji.
Wallahi ni ma ai daɗi nake ji irin wannan kashin hula ta ka. Hawa malam.
Da irin wannan mace ke kasa ki kasa.
A'a ina bar fasa mun kai malam.
Wallahi da irin wannan.
Bar fasa mun kai.
Da irin wannan kamar miji kasa sauran abokan takarar.
Ba dole ba, ai dole in kasa su.
Ke kun ni in kasa kuma ke ki kasa.
A dole in kasa su.
Da mutum.
Ina.
Ashe da mutum ne miki.
A tun yaushe. Ai dama duk na ce sai na watsar da su.
Ai sai kiga nake dole tsaya ta aure da aure kike haƙuri. So ka ko wani abu ya zuwa nan gaba za ki ga zaki haƙuri. So ke kika ce kina yi ko ba haka ba?
Haƙuri nake so wallahi kuma kai ma kana so.
Yanzu abin da so ki. Da mu shiga alƙawari. Zan kai ki umra.
Allah
Allah amma ba ta maulidi ba, ba ta azumi ba, ba kuma haji ba. Yanzu to shi ne za mu je roƙi Allah su ba ta cika ba lokacin ta iko zan kai.
To malam ka baka dinga kwaɗaita min wannan.
Hello? Eh, ni ne. Eh, ni ne. Ina dawowa.
Ah, lafiya malam?
ina dawowa.
Lafiya?
Wannan mutumin wannan wayar tashi ba ta arziki ba ce wallahi duk inda ka je sai na bi wallahi. Bari in ɗauko gyale na duk inda ka je sai na bi. Caɓe ta. Akwai bala'i a gidan nan. Mutumin nan ashe cin amana ta ake, ashe cuta ta ake. Ya je ya yi aure da mace, eh, ai ko bala'i a gidan nan yanzu aka fara. Wallahi tallahi. Yau duk inda zai wallahi ina nan na kasa na tsari. Wallahi. Bala'i yanzu aka fara. Caɓe ta. Ciki ne ma da matar, ciki ne da matar. Za ta haihu a gidan nan. Ni yan nan ina zan sa kaina. Ai wallahi bala'i yanzu aka dose shi a gidan nan wallahi ba sauƙi ciwon kai.
Yawwa. Shigo, shigo. Shigo, shigo. Nan ma gidana ne.
Malam dakata, ba nan gidan ba. Wallahi sai dai kai ka shigo ita ba ta da gida ba ta da guri a gidan nan. Daman duk soyayya ta na soyayya da kake min duk ta banza ce? Ka yi aure a waje? Mata har tana da ciki? Ina inda ka je yanzu daga asibitin na biyo wallahi.
Da wanda baki da Ba ki da ba?
Wallahi. Caɓɗijan wallahi ba matar da za ta shigo min cikin gidan nan. Ke kuma ki koma inda kika.
A'a dakata, da mijinki kike yi ba da ni ba. Kar ki kuma sa ni a cikin zancen ku.
Gaskiya ne wannan.
Wannan ciki da kike gani sai na yanke shi a gidan ubansa.
La ilaha illallah.
Ai ba a gidan nan ba.
Ai ba a gidan nan.
Abin da kike kenan ni ba ni gida.
Ba ka da shi. Wallahi sai dai ka koma da ita ba a cikin gidan nan ba.
La ilaha illallah.
Ka wuce, ka wuce, ka wuce, ba za ka wuce ba. Ba a cikin gidan nan ba.
Sai ka zama ita. Duk girman ta.
Kin ji kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama Alhajin?
Tabbas.
Kai!
Yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki je ki ɗebo min abinci ki kawo min in ci. Daga nan sai in ci gaba da baki labari.
Haka ne mama. Bari in sauri in haɗa miki abincin da zaki ci.
To
Saboda labarin gaba ɗaya ya riga ya gama tafiya da na fara tsorata daga shirin yaya maza. Mama ina zuwa wurin kawo miki abincin da tukuna. Sannu mama.
To yar albarka.
Raliya, me kike nufi ne na ganki kina zaune? Baki san abin da na faɗa ba na ce ko da wani lokaci ke ce za ki ɗora girki a cikin gidan nan?
Girki? To ai wanda ya ajiye ni bai ce ne wani girki ba. Da haka ni yanzu ba ni da lokacin yin wannan girki sai wanda ya kawo ni shine nake da lokacin da zai bani in yi mishi girki.
Na lura da ke iyayenki ba su kawo ki tarbiyyar da za ki zauna da ni a cikin gidan nan ba.
A Hajiya dakata, kar ki ƙara sa iyayena a cikin wannan lamarin. Zaman aure daban, gidan iyaye daban. Iyayena suna da iko a can nan kuma gidan miji ne tsakanina ne ni da ke. Kar ki kuma sa iyayena a ciki.
To yanzu me kike nufi? Ba za ki yi ba?
Ba ni da wannan lokacin na yin girki Hajiya.
Shaɓe. Wannan yarinyar sai na yi ɗamarar zama da ita a cikin gidan nan. Za ki san da wa kike.
Hajiya! Hajiya!
Na malam, ka dawo? Ban da
To miki wani baya baya ki in gaskiya ki fito sosai mana.
To.
Ya ne kike shi ba wani abu. Ina girki?
A gaban ka fa malam na gaya maka yarinyar nan kullum za ta ke ɗora abinci tana dafawa amma yanzu ne mata magana sai ce a ta kai baka sa ta ba saboda haka ba za ta yi ba ta shige ɗakan ta kwanta.
To bismillah hajiya ya za a yi yarinya ranar girkin ki ba za ki yi ki ci za ta yi.
To malam ba ta kai in dinga koya mata tarbiyya ba ka ce fa an ba da ita a hannuna to ba dole in koya mata girki ba.
To amma sai ko koyi tare ko shi ne san ba bambanci. Amma a ce kuma ke kina kwance ki tana yi to me kenan wannan ba daidai ba ne. Ni ba yarda da irin wannan ba ba fa da ni wallahi kina irin wannan kunya nake ji wallahi. Bai kamata ce wannan cikin ba kina irin wannan abin da ita ba. To shikenan bara ni je ni ja ki mu je mu ci abinci.
Ka ja mu dai.
Shiryo mu je mu ci abinci. Mu je mu dawo.
In shiryo gaba ɗaya dai.
Eh?
Mu bi za a je.
Da kuma finki da kuma finki da kuma finki. Da ko. Eh ina jiran ki. Da kuma finki. Da ko.
Inda Kafata wallahi ni ma da ni za a.
A'a, kinga.
Cap.
To shike tun abin ya zama haka, ku zauna zan tafi da shi.
To shikenan masoyina, sai ka dawo, Allah ba da sa'a, ka san da abu mai daɗi.
Raliya! Raliya!
Wani kuma sabon tashin hankali ne ya zo? Menene ya faru kuma, me aka yi kuma?
Mukullin ɗakin Alhaji nake so ki bani, ina so zan shiga.
Mukullin ɗakin Alhaji? Da ki ana gaji da yawa jiya ne, shi yasa gabaki ɗaya. Mukullin me zaki da shi to, mukullin ɗakin Alhaji?
Ni zaki kalla ki ce min kin gaji da yawa? Zaki bani yanzu mukullin ko ba zaki bani ba?
Gaskiya ni ba zan iya baki ba saboda yau ranar girki na ne, sai ki bari sai ranar girkin ki in ya zo, in ya so sai in baki, amma gaskiya ba zan iya baki mukullin na. Kuma ba haka ba, za ki iya biyo ni ki kwata, to bismillah, ko ki danne ni.
Ni za ki kalla ki gaya haka? Ina zaune da girma na da komai, Alhaji ya ɗauko mu wannan figaggiyar yarinyar tana gaya min rashin mutunci. Wallahi wallahi bari ya zo gidan nan, duk tashin hankalin da yake buƙata ya tara ya samu. Zan magani.
Lafiya da haka kin cika kina kumbura, me ya faru haka? Ba dai ba masifa bace ko?
Malam, ba gwara masifar ba ma, ka haɗa ni da wannan ƴar figaggiyar yarinyar, cin mutuncin safe daban, na rana daban, na dare daban. Wai yanzu na ce ta bani makulli in buɗe ɗakin ta in share in gyara maka, wai shine ta wuce ta bani, wai in na isa in biyo ta in karɓa.
Wannan shine abin da ya faru. Wallahi tallahi na ɗauka wata musiba ne ta faru, ko za a ce maman ki ce ba ta lafiya, ko za a ce abokin ba lafiya, amma sai kina batsewa nan, ba daidai ba ne wannan.
Yanzu wannan ba masifa ba ce malam?
To ake yanzu fushin ki sai a zaci wata masifa ce ta faru. Yanzu wannan ya yake ai karama aka baki amanta, sai ki dinga renanta har Allah ya sa ta gane abin da ake yi. Ƴar cikin ki. Ƴar cikin ki ki dinga irin wannan, bai kamata ki dinga irin wannan ba. To yanzu me laifinta? Kin kuma ranar kwanan ta ce. Sai ta dinga kamar wanda ba ki ma ɗaki. A bari ranar kwanan ki ki abin da ke so, ranar kwanan ta ki abin da ke so. Tunda haka aka gaya mata a gida.
Ka shiga ka ja mata kunne.
Ba zan ci in ja mata kunne ba. Yarinya na fa na ga miki amana aka baki ita. To me zan je in ce mata yanzu? Yanzu ba abin kunya ba in je in ce dan me kika wance kaza. Ni in ci kunya, ke ki ci kunya? A ni ban yarda da wannan ba. Zan ce da gaskiya. Ki tsaya ki komai dan Allah, ki rene ta sai ta zama kamar ƴarki. Ki gani kenan zan samu sauƙi. Kamar renon yaro ne, awa 6 zaki da shi a gida, amma ina dawowa sai ki dawo wajen baban saboda rashin mutunci. Haka shi yaro yake. Duk abin ki baban za su karanta ma ya kawo miki kawo ƙara ki wajena. Baba baka nan kuma taimaka kaza. Don Allah ki daina wannan dala. Sakiran dala sosai gani. Dala ki mushi yawwa to ko ke fa ina baba je ga abin da ke ciki.
Duk abin da ta yi min ma bai gani ba, zai je ya rarrashe ta. Akwai daɗi da. Malam! Malam! Fito da wannan kwanan da ka shiga da shi, Allah ya tona asirinka. Wallahi. Kular da ka shiga da ita zaka fito da ita. Kai da ita za ku ci abincin? Ni in kwana haka?
Wato laɓa kike mun?
Ai ba abin da ban ganka ba.
Na ce laɓe?
Eh, na yi laɓan.
Ki sai ba ki ko?
Kai abin da kake yana da kyau?
To ni ma ai ba sako aka bani ka ba, tsanin mahaifinta ne ce in kawo mata. Ba kuma abinci ba ne, kika san komai a ciki.
Wallahi abinci ne, ka fito da shi kuma siyowa kai.
To da kina ganin ya tana ne?
Ina ganin ka. Labulan nan ba abin da bana gani ta cikin sa.
To ba za a canja shi. Wallahi sai da ya sa shi baki. Ke ninki uku ma za a mai da shi tunda abin haka.
Saboda baka tsoron Allah.
Ni din?
Eh.
Ni ya gizo gizo.
Na gaya maka malam. Ka fito ni da abincin nan fa, wallahi mu ci abincin nan.
Hajiya, yau ni ki ga wani magana.
Na gaya maka, ai kai ka ɗaure wa yarinyar nan gindi take cin kashi a kaina yadda ta ga dama.
To ba zan fito da shi ba. Duk abin da kike yi. An cinye ba za a yi ba.
Shi
To tun da kake so zan diga da zaki. Ina lallaba kina lallaba ki.
To shi kenan, ko zaman lafiya a gidan nan babu shi.
Wallahi tallahi dole ya kare da lafiya. To duk abin da kike Tun da maka ya jin tsoron naki.
babu shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu.
Yawa sannu.
Hajiyan ba ta nan?
Gaskiya dai
ba ta nan.
To ki duba mana ga ɓangaren
Ki ko mun magana ki da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, oyoyo, baraka, baraka. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa, bismillah. Sannu da zuwa. Kwana da yawa Baraka, ina kika shiga?
Ke nake bari kawai. Wallahi ina yau ne zan je, gobe ne zan zo kul. Ai na ce yau ne bari in figi jikina in zo in kawo zumunci wallahi.
Wallahi kin kyauta, Allah ba da lada.
Na zo ma ina ta sallama sai wata figaggiya na gani kaman kaza tana min wani kallo haka haka ne, abin ya firgita ni ma wallahi.
Ta ce amaryar tawa ai.
Ke dan Allah.
Wallahi Baraka, malam ya rasa wacce zai ɗauko mini sai wannan yarinya
ƴar ciki na. Ni har kin sa na mutuwar zaune ma, kin gane na tsaya fa kamar wata drawing.
Kin ganta da kika raina ta, sai abin da ta faɗa a cikin gidan nan. Ni yanzu ba ni da wata ta cewa. Duk abin da ta ce wa malam shi yake amfani da shi. Ni dai yanzu hoto ce, drawing ce a aji.
An ɗauko miki masifa, kin ga yarinya kamar figaggen kaza amma kin ga ta fito wani tsigi, ni abu ma ya banzo na zamanin yar haki an ga miki.
Ai duk gari ma zata ake yar aiki ce, kishiya ta ce.
Kai, la ilaha illallah, namiji bai rena abin ɗauka, la haula wala quwwata, namiji ajali. Kai, amma sai dan ce miki Allah ƙara haƙuri. Ai ke da wanda za mu mata ta'aziyya, ai da wanda za a mata ta'aziyya mutuwa da ke kusan duk tafiyan ku idan wannan abu da aka ɗauko miki wallahi kusan a ci.
Ba gwara mutuwa ban an yi sadaka uku an yi sadaka bakwai ta wuce? Wannan masifa kullum a cikin ta nake, kullum a cikin ta nake.
Bari in juyo in baki labari. Ai in gaya miki, dole in ɗauke ki in fidda ke cikin wannan bala'i da kike ciki da masifar da kike ciki. Bari in leƙa ta tun.
Allah miki albarka Baraka. Allah miki albarka.
Kina ji ba?
Ina ji.
Akwai wani boka ne.
Allah.
Aikin shi ba kina jin Hausa ana ce kamar yankan wuƙa?
Ina
To ai shi ya wuce yankan wuƙa. Ai yankan takobi fit. In gaya miki kamar fitar ɓera a gada haka yake aikin shi ba tsaye tsaye.
Taimaka ki kai ni ba.
Kai. Ba kya ganin ina shining yanzu?
Na gan ki duk kin sauya wallahi, da na fito kamar ba ke ba Baraka.
Yanzu ma ƙoƙari ake a kawo mun moto sakamakon na ci duniya in gaya miki.
Ba shakka, hey! Kai, amma na yi murna. Baraka, ki taimake ni.
Mai gidan baya nan?
Baya nan.
Na wallahi in baya nan yanda za a yi ki lallaba ki maza ki ɗauko gidanki ko hijabi ne sai ki zirma mu samu mu lallaba mu leƙa.
To me ake kai ni?
Eh? Ai dama idan muka je da baya da baya mu shiga kuma fa mai sallama. Ki dai yi ƙoƙari ki ɗauko gyale.
A'a.
Sauran za mu je.
Tashi mu je, tashi mu je wallahi har ma dawo ma. Bismillah. Haka kawai ki raba ni da wannan
Ɗauko gyale.
Ayyan ban jari na zan iya rabo da ke bani kin zama komai na. Zan so ki fahimci kalar rikicin nan ba zai
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja mun tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Ƙofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.